Barkanmu da sake sada da ku a shirin namu na Crypto Solutions. A yau ma dai Crypto Solutions ta kawo muku wato wani project mai suna Gala. Kuma za ta muku bayani ne dangane da dalilin da yasa ya kamata a ce ga kowa wanda ya kalla wannan video ɗin ya yi ƙoƙari ya mallaki Gala. Za su kawo muku wasu abubuwa ne daban-daban da yasa Gala fa ana ganin ba ƙaramin tashi za ta yi sosai ba. Abu dai na farko da zamu fara kawo muku shine abubuwan da ya shafi wato Gala Games. Kamar da muka sani dai, Gala Games wato wani abu ne babba a abin da ya shafi Gala, wato a kamfanin Gala da kanta, saboda suna nan suna ta abubuwa da ya shafi gama-gamai dai kala-kala, wanda mun sani a yau a duniyar da muke ciki mutane da dama suna buga game kala-kala, kuma ana samun wato annashuwa yayin buga wannan wato game ɗin. Shi yasa wato Gala Games ta yi ƙoƙari, ta yi yunƙuri, take ta abubuwa da dama da zai sa ta a ce yau a duniya ana ji da ta da abubuwan suka shafi game. Bacin nan, a wannan kafin ƙarshen shekarar nan suna ƙoƙari suna kan gina abin da ya shafi Galaverse nasu, wanda a nan ne za a dinga abubuwan da ya shafi metaverse da kowa da kowa ya sani. Hakan nan zalika kuma shekaran jiya suka kawo wato bayani cewa za su fara yin kuma fina-finai. Kamar da muka sani jama'a, wato fina-finai ba ƙaramin taimaka ma wato industry take ba sosai, a yanda muke ganin da ko a fina-finan mu na Hausa muna ganin da suke samun ci gaba, balantana ce fina-finan Turai wanda sukan kashe makudan kuɗi kuma su samu kuɗi fiye da abin da suka kashe so biyar, so shida. So wannan shine yasa fa muke ganin dole ne ya kamata mu kama al'umma, mu gaya ma al'umma researching da muka yi, su ma su yi ƙoƙari su ƙara binciken su, kuma da hali su samu su wato mallaki Gala ɗin nan. Sai da wannan Gala ɗin da shine zama kaman kuɗi na hada-hada na duk abin da ya shafi games ɗin da ake bugawa, da ma karan kanta wannan fina-finai ɗin za a dinga yi a sinima ɗin da za a dinga shiga ana kallo, da Gala za a dinga amfani da shi ana biya. So tun da wuri mutum ya ƙoƙari ya mallaki wannan Gala ɗin kafin fa ta zo ta fashe. Dan ta fashe fa, kar ku ce ban faɗa muku ba. Wannan bincike da muka yi ne ya kawo ga wannan abubuwa. Kamar yadda muka sani, a duk lokacin da ake abubuwa haka ana samun hauhawan farashi. Duk lokacin da aka kawo ci gaba a kowane project na crypto ana samun ci gaba na hauhawan farashi. Kuma Gala ma ba za a bar ta ba, saboda duk abin da ya shafi, kamar na gaya muku dai, fina-finai ba ƙaramin albarka ake samu a cikinsu ba, saboda duniyan gaba ɗaya ma ya koma abubuwan fina-finai, kuma za a samu wato ba ƙaramin ɗaukaka za a samu na farashi na shi Gala ba. Sabida haka muka kuma sunduma cikin Coin Market Cap don mu kawo muku menene farashin Gala ma a yau. Farashin sa ba ta da wani tsada, har yanzu tana kimanin dala a 0.06 a yanzu haka, wanda ba wani kuɗi bane sosai ba a yanzu haka. Saboda jama'a, inda hali, abu ne da bai kai ₦10 ba, kowa ya ƙoƙari ya mallake su iya gwargwadonsa kafin fa lokaci ta kure. To, da fatan dai kun ji daɗin wannan bayanan namu. Duk wanda ya ji daɗin bayanan namu ya yi ƙoƙari ya danna mana kararrawa, kuma ya mana subscribe, kuma ya share wannan video ɗin ga al'umma su samu su ma su amfana.